Suna jin haushin abu. Nan sai wani dattijo ya ce, wai kai da Allah, wannan yaro da kake shigo mana da shi, muna da 'ya'ya kamar shi da Allah, ai wannan akwai rini, haba da Allah. Sai Umar ya ce, to kaɗan yi haƙuri kaɗan da Allah kafin a tashi taro da yau dai ku yafe mana. Manya manya ɗiban fari kenan. Can sai Umar ya ce, jama'an musulmi, mecece ma'anar idza ja'a nasrullahi wal fath? Ba fassara ba, ma'ana. What are the lessons? Waɗanne darussa idza ja'a take karantawa? Fassara ai kowa ya iya, amma me ta zo ta karantar da mu? Wannan dattijo ita ni a gani na dai wannan sura ta zo ne ta nuna mana falalar yin istighfari da falalar addinin musulunci da cewa mutane za su yi ta zuwa suna musulunta. Duk suka gama fassarori. Umar ya ce, to kai dan yaro, tunda haka aka ce mishi dan yaro ko, sai ya ce, to kai dan yaro, kai ya kake gani? Sai ya ce, a fassara su ni bani ganin daidai ce. Ya ce, to ya kake gani? Ya ce, ai ni abin da nake gani, wannan sura babban darasin da take koya mana, to rayuwar annabi ta zo ƙarshe. Saboda haka aka umarce shi da ya istighfari, kuma mutane za su yi ta shiga addinin musulunci tunda shi zai tafiya basu. Ya ce, to ni ma wannan fassarar da ka faɗa ita ce na sani. Sai ya ce wa dattijo, to ka ji dalilin da yasa nake shiga da yaran nan taro. Yaro ne amma babba ne. Ba an ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya, to yaro da ilimi abokin tafiyar shehunnai. Ibnu Abbasin ɗin nan shi ya zauna ƙofar Ka'aba wata rana ya ce, jama'ar musulmi, duk abin da kuke so a Ƙur'ani ku tambaye ni. To ka san wauta ta ƙare ma baƙauye. Wauta ta ƙare ma baƙauye. Kawai sai wani baƙauye ya shigo maka sai ce, a wani ɗan yaro ne can tsigigi da shi a ƙofar Ka'aba ana ta sauraren shi. Sai aka ce ai Ibnu Abbasin kenan, habarul umma. Manzon Allah ya yi mishi addu'a cewa shine zai zama babban malamin wannan al'umma. In dai fassara Qur'ani ce kan shi ne taƙewa. Sai ce, to bari in je ni ko sai na ga bayan shi yau. Ka ji wauta. Mutumin da kaga mutanen Makka sun sallama mishi, kai ka zo sai da akuyarka daga ƙauye ka siyar ka koma mana. Amma a wai zai je ya ƙure shi. Shi kenan kawai sai ya zo, ala gafata mala, an ce kai babban malami ne, wai komai game da Qur'ani. To ni tambayar da na zo ina so ne in tambaye ka kalma, in na tambaye ka ka fassara mini, ka kawo mini ita a Qur'ani, sannan kuma ka kawo mini ita a cikin waƙar jahiliya. Ai kai ka san akwai ƙura a cikin abu. Yanzu a ce duk wata kalma ana son misali ka faɗi ma'anarta da Hausa, sannan kuma ana so ka kawo wani mawaƙi a ƙasar Hausa da ya taɓa waƙa da ita. Ai kaga ana son a ƙure ka ne a ga iyakarka. Ibn Abbas ya ce bismillah. Misali sai ce menene almasadu? Sai ce almasad, almasad ay aljid. Menene aljid? Sai ce aljidu, wuya. Sai ce ina kalma a Qur'ani? Sai ce Allah ya ce fi jidiha hablum min masadi. A wuyanta akwai ainihin igiya ta kabar wuta. Sai ce to naji a Qur'ani kenan. A waƙar jahiliya fa ina za mu same ta? Sai Ibnu Abbasin sai ce baka san inda Imrul Qais ya ce wajidun kajidin ri'imi laysa bi fahishi idha hiya nasathu wala bi mu'attali. Yace ga Imrul Qais yana yaban matar shi, yana cewa wuyan matata kajidin ri'imi kamar wuyan barewa ne. Ai baka san wuya ba sai kaga wuyan barewa malam san balele. Yace idha hiya nasathu, musamman in te mai ado da gwalagwalai, wala bi mu'attali, bata bar shi haka sakarare ba. Sai ce sai me kuma? Sai ce sai kalma kaza. Ina take Qur'ani? Sai ce gata. Me ma'anarta? Sai ce gashi. Ina take a waƙar jahiliya? Da kanshi ya ɗauke kwandon shi da ya kawo tumatir ya gudu. Ka je ka karanta littafin al-Ittiqan na al-Imam Suyuti. To kun ga ya jama'ar musulmi, in za mu nemi ilimi, mu nemi ilimi a tsarin salaf. Qur'ani shine abu na farko. Yanzu ko kun san mu a arewacin Najeriya inda albarkar mu take kenan? Duk yaron da ya tashi in ba a sa shi makaranta allo ba an sa shi islamiyya. Dan haka da ya shiga boko sai ga yana da hazaka. Za ka gan mu mun shiga boko ba mu jin turanci, ba mu jin brokin, amma kuma in aka zo jarabawa mu ne na ɗaya. To sai ka tambaya yaya aka yi? Su 'ya'yan arna suna jin brokin, a nemi musu lesson. Shi ko ɗan bahaushe in fa ya dawo ya jefar da jakar, sai kuma gobe sai ce ina jakata, bai ma san da take ba. Amma kuma in aka zo jaraba shine number one. Me yasa?
Albarkacin Alƙur'ani. Wannan makarantar allon nan da kai kana alamtar kaifa ka gudu, to alamtar kaifa nan tana nan tana binka albarkata. To ina da ka haddace. Manyan malamai da suka gano haka, sanda aka kafa jami'a Azhar, sai suka ce to sharaɗi ne duk ɗalibin da zai shiga jami'a Azhar sai ya iya Ƙur'ani, sai ya haddace. Akwai wani malaminmu Muhammadu Nirrawi, mutumin ƙasar Masar ne, dattijo ne, yana nan da ran shi. Ran nan ina zaune sai na ga an sa shi a tashar Ikra ana hira da shi, sai na natsu. Sai ya kawo wannan, ya dama shi yake ba mu wannan labarin, sai ya sake maimaita irin wannan. Ya zauna a nan Kano. Ya ce shi dama ya haddace Ƙur'ani tun yana yaro. Ya ce lokacin da za su shiga jami'ar Azhar aka ce sai kowa ya haddace Ƙur'ani. Ya ce aka je da su sun haddace Ƙur'ani, sai aka ɗauke su. Shine marks ɗin da ake so ka samu, su ne points. Yanzu za ka shiga university za a ce credits kaza, points kaza ko? To su ba ruwansu da wani point, ba ruwansu da wani credit. Ka haddace Ƙur'ani, eh, to sannan sai kuma a bincika, to yanzu credits nawa kake da su, me kake son karantawa? Don in dai ka haddace Ƙur'ani, darasin da kake so ka je ka karanta kuma ka ci wasu, to babu shakka za ka iya. Ka ci physics, ka ci chemistry, ka ci maths, ka ci English, ka ci biology, ka haddace Ƙur'ani, a haba, ka zo za a ɗauke ka, za ka iya engineering, za ka iya pharmacy, za ka iya medicine. Don me? Sauran abubuwan da ka gaza Ƙur'ani zai cika su. Walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri. Allah ya ce mun sauƙaƙe Ƙur'ani fa dan a karanta shi aiki da shi, fa hal min mudakkir. Jama'a za ku lura kuwa? Eh, za mu lura. To kun ga ya ce sai aka zo da wasu ɗalibai ga sunan su biyar, abin da ya rage musu izu 5, wani izu 4, sai aka koma da su aka ce sai sun cika. Ya ce to sai muka waye gari a wannan lokacin a ƙasar Masar duk mutumin da ya haifi ɗan shi to yana neman ina ne Alaramma yake, ina zai biya haddace Ƙur'ani, wane ƙauye zai kai ɗan shi. Saboda a ƙasar Masar matuƙar ka taso baka shiga jami'a Azhar ba, to kai kam rayuwa ta maka tusguɗe, ka samu kuskuren rayuwa. To kuma jami'ar ba za ka shiga ba sai ka haddace Ƙur'ani. Don haka sai aka waye gari a yau a ƙasar Masar za ka ga hamshakin mutum lauya ne amma ya haddace Ƙur'ani. Za ka ga mutum injiniya ne ya haddace Ƙur'ani. Za ka ga mutum dokta ne ya haddace Ƙur'ani. Quantity surveyor ne ya haddace Ƙur'ani. To balle kuma a ce dama fiqhu ya je karanta ko kuma Ƙur'anin ya je karanta, kamar shi wannan ainihin Malam Muhammad Rawi, shi dama Ƙur'ani ya je karantawa kuma ya haddace Ƙur'ani. Ya ce shi abin da ya ɗaure mai kai, ya ce wata rana a Kano, ya ce ya tsaya gaban wani ɗan tireda zai yi siyayya. Ya ce wannan ɗan tireda yana ta karanta Suratul A'raf. Suratul A'raf tana da ayoyi 206. Ya ce sai dan dama za ka ga kamar alfahari yake da Ƙur'ani, amma wallahi gaskiya ne, ba alfahari yake. Yana karanta mana Ƙur'ani da ƙira'ar da ya ga dama. Duk ƙira'o'in nan ya iya su kuma ya haddace Ƙur'ani. Ƙira'a 7, riwaya 14. Kawai wata ran ya zo sai dai ka ji yana karatun da kai sai in a ƙasa ku ne sai ka ce ba za ka bi sallah ba. In ya zo zai iya صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ko alaihim wala dhallin. To kaga kai in kai ne sai ka ce a'a, ya malam ya zo da sabon Qur'ani. A'a, baka iya ba ne, kai karatunka ne bai kai ba. Sai ya ce a wurin mu mu alarammomi, shi wannan malami yake ba da labari, ya ce Suratul A'rafi tana daga surar da ke ba da wahala wajen hadda. Ya ce amma mutumin nan yana sai da kaya yana tilawa, yana sai da kaya yana tilawa. Ya ce sai na tsaya zan yi siyayya wurin shi. Ya ce sai ne mai larabci, sai na ji ko ƙwaya ɗaya bai ji. Ya ce sai abin ya ƙara ɗaure min kai, ga mutum ko ƙwaya ɗaya bai ji, sabahul khair ya rasa yadda zai ce, sabahul nuru zai ce ko sabahul khairin shi ma ya rasa, amma kuma ya haddace Alƙur'ani. Na tambaye shi ya haddace Ƙur'ani, ya ce shi bai jin larabci. Sai da wani yake tambaye shi, ka haddace Ƙur'ani? Ya ce ya haddace Ƙur'ani. To amma ya baka jin larabci? To wallahi Ƙur'ani ne kawai haka. In ba haka ba duk duniya babu littafin da baka san ma'anar shi ba, gashi ya kai yawan Alƙur'ani kuma a haddace shi, babu haka. Duk wani gayu da ya haddace novel ƙarya yake, ya san ya iya karatun ne. Amma littafi ya kai girman Alƙur'ani ka haddace shi, zaka ga mutum yau a Maiduguri ne ko a ina ne ya haddace Alƙur'ani, amma aya ɗaya ba zai iya fassara maka ita ba.
Amma kuma sai ka ji ana ce mishi malam mai 60 ko malam mai 80. Wai duk dare ɗaya zai sauke izu 60 har ya ƙara da 20, shine ma'anan malam mai 80. Mun gane wannan da kyau ko? To, saboda haka jama'ar musulmi, Ƙur'ani mu bashi muhimmanci wajen neman ilimi. Kun ga nursery school ɗin nan da muke sa 'ya'yanmu? Wallahi ba ƙaramin sharri ba ne. Yaro shekarar shi 3, a je a ɗauke shi, ana rungume shi, nan ana runguma butatti, nan ana runguma kwanan abinci. Haɓa malam, wannan wahala ta yi yawa. An 'ya'yanka 10 ya za ka yi? Sai dai kai shata mota. Amma da a zaunar da yaran nan daga sa'ad da suka taso ɗin nan, a ta koya musu alƙur'ani ya zama shine maganarsu. In suka kai shekara 7, a je a saka su a primary 1. A manta da wata nursery, dukkan mun yi nursery ne. In ka zo za a saka primary da sai a ce ka sabo hannunka haka. In hannunka ya iya taɓo nan to sai a ce ka isa. In baka isa ba sai a ce a koma. In hannunka ya tsaya nan sai a ce to koma sai baɗi. Sai ka ga mutum shekara shi 7. To shekara 7 nan fa akwai hikima. Domin annabi ne ya faɗi a cikin sunna, hadisi sahihi cikin sunan Abi Dauda da Musnadul Imam Ahmad, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a koya ma yaro, a umarci yaro da sallah in ya kai shekara 7. Wato daga shekara 7 ne yaro yake fara ɗaukan ilimi. To wannan ilimi, ilimi kenan annazari. Amma ilimi al-muktasab da ilimi at-tabi'i wanda zai koya a gida, wannan tun yana ainihin ran da sa'ad da ya fara hudda a gida, ya kai shekara 3, ya fara tafiya, ya fara magana, lokacin za a fara koya mai ga yadda ake cin abinci, ga yadda ake sa takalmi, ga yadda ake gaida manya, ga yadda ake kaza. To daga waɗannan lokutan to ƙur'ani samu dama ka saka mishi shi a haka, don haka sai zan kamar yadda ya taso da Hausa a bakin shi haka zai taso da ƙur'ani a bakin shi, to ba zai zube ba. Yanzu wace rana kake tunanin ni Albani Hausan nan za ta ƙaura daga bakina, a ce fa Albani bai jin Hausa ta ƙare? Zai yiwu? Ina ga da wahala fa. Me yasa? Ba da girma na na koya ba, haka na taso cikin Hausawa, amma fa ni ba Bahaushe ba ne, Bafulatani ne. Bafulatani ko ba abin da ya haɗa shi da Bahaushe sai dai zama tare. Mun gane wannan da kyau? To in ko ya kasance haka, ashe yanzu da a ce tun da ake koyan Hausan nan haka ake koya min Ƙur'ani, to babu yadda za a yi samu kaina a tangarda. Amma sai ka girma sannan za a zo a fara koya maka alu an baki, wauzal, bara, baguje. To kaga shikenan, kafin ka isa gida bagujen nan ta bata. Allah ya kiyaye. Saboda haka jama'a kun ji, idan yaro ya ƙarfi akan Ƙur'ani, ya ƙarfi akan Larabci, sai a fara a lokacin kuma kana koya mai Ƙur'anin, kana koya mai ibadoji. To ibadoji da ka zaka koya mai, ga yadda ake sallah, ga yadda ake kaza, waɗannan duk da ka zaka koya mai, ya zan a aikace ya iya. Akwai wani malamin mu Abdul Ali, Abdul Ali a jami'ar Bayero yake wajen shekaru 15 da suka wuce, ban san ko yanzu ko yana da rai ba, wallahu alam, don ko lokacin ya manyanta ƙwarai da gaske. Yana da yaro ɗan ƙarami ne, yaron ya haddace Ƙur'ani. In uban ya limancin sallah isha ana masallacin biyu ke, shi kuma sai ya ja baya sai ya turo ɗan. To in kana sahu na biyu ma baka hangen kan ɗan. Ɗan ƙaramin yaro ne amma ya haddace Ƙur'ani. To a lokacin ma ɗin akwai wahala ma waɗanda suka iya ƙira'a, to sai a ce ai Balarabe ne, Indiya ne, ga ƙira'a mai daɗi, ga shi ɗan yaro ɗan ƙarami. In aka zo malam sai ka ga alhazan kanan nan suna zuwa suna ta kuka. Malam mutum ya ga shi ya zama tirgijin ba gidajen banza kawai malam shekara ka 60 baka iya karatu ba, ga wani yaro ɗan shekara 12 ya iya, ya haddace Ƙur'ani. Ka ji ƙira'a tana ratsa kanka malam, baka san sanda zaka rushe da kuka ba. Allah ya taimake mu. To a daidai ya lokacin da yaro ya iya hadisi Ƙur'ani, sai a fara koya mishi hadisi. To fara koya mishi hadisi din na abu ne mai sauƙi. Littattafai ne za a fara irin su Umdatul Ahkam, irin su Arba'un Hadis. A wannan lokacin to kar kuma ka kuɓuta daga koyar da shi tarbiyya da ladabi. Ga yadda ake cin abinci, ga yadda ake gaisuwa, ga yadda ake sallama, ga yadda ake kaza. In ka ga abokan babanka ka gaishe su, in ka gansu da kaya ka tarbe su, sai ka ga yaro ya natsu. To.
To a daidai lokacin nan yana makarantar boko, yana ta alƙur'ani, yana ta makarantar boko, yana ta alƙur'ani, zaka gan shi na tsatse da cikakken ilimi. To da wannan ne zan yi amfani da wannan damar in ya zan yara da haka ya kamata a fara musu waɗanda ke da cikakken lokaci. Ashe fa min babi aula manya ya fi cancanta haka yayin da aka buɗe makaranta. To ba wai ƙoƙari za a yi a'a ga wasu matsaloli da ake rikici a zo a karantar da su ba, a'a a manta rikici na malamai ne. Amma an buɗe makaranta, samari ne shekarar su 15 5 18 8 sun makara ba su iya karatun Qur'ani ba, to abin da za a yi a faro musu daga suratul Fatiha, falaki, nasi, falaki, kulhuwa, a yi sama. Al-imam an-Nawawi a cikin At-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'ani ya ce babu laifi a faro karantar da Qur'ani ta sama, domin aka fara daga birabil falaki da birabin nasi da birabil falaki an faro ta saman alqur'ani kenan. Yace babu laifi a haka saboda koyo ne, nan yafi gajarta yafi sauƙi. Wannan shine tsarin da ya kamata. Amma a yau ka dubi yadda mutane suke. Yana daga rashin ladabi na neman ilimi sai mutum ya runguma Bulugul Maram sai ya je wurin malami, malam na zo a koya min Bulugul Maram. Ta ba haka ake koyon ilimi ba. Zuwa kake wurin malami, akramakallahu na zo ne a koya min addini. Shi malamin shine zai bincike ka ta hanyar bincike, wato interview da zai maka, daga haka zai gane matsayin ilimin ka, sai ya ce to nemo littafi kaza, sai ya ce yi min karatun Qur'ani sai ka karanta. Cikin littattafan hadisi wanne ka yi? Sai ka ce kayi arba'un hadis. Sai ce maka yaya ma hadisi kaza, ya dan jaraba ka, me fassara shi dan ya jaraba da gaske kayi arba'un hadisin ko ciko ne kake son kai. A cikin littattafan fiqh wanne kai? Sai ka ce ka kai Iziya. Sai dan yi maka tambaya a cikin Ishmawi, sai ji gaba ɗaya baka sani ba, sai da Ahalari ya maka, sai ji gaba ɗaya baka sani ba, sai ya ce siyo qawaidi. To inda gaske kake neman ilimin, a ladabin ilimi sai ka siyo ɗin. Amma kai sai ka ce dan me ka kai Iziya, ai can kayi zuku ne. Gardawa ko suka ce fa zuku falan nazidakum, ba haka gardawa suka ce ba? Zuku kai mai yiwa ka kai Iziyar amma kuma baka san abin da ake ciki ba. Don haka sai ya ce ka siyo qawaidi. In ka siyo qawaidi sai a zo a fara koya maka kaza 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 a hankali har ka iya. To amma a yau sai mutum ya runguma Bulugul Maram, kai wani ma fa saboda tsabar wauta in ya zo Bulugul Maram din sai ya buɗo, malam hadisan nan na cin doki nake so a dan biya min da Allah. Eh, shi na cin dokin kawai yake so saboda yana son zai je zai muƙabala an jima. In aka biya mai shi ke duk wanda bai yarda da cin doki ba kafiri ne, ga hadisi. To da kai da ake muƙabala kana da dabara sai ka ce saurara, buɗo mana baya, biya mana hadisi na 17 mu ci. Ai shi ma akwai magana da ke da alaka da wannan, da sai ya zuru zuru. To kaga ya wajaba mu san tsarin ladabi na neman ilimi. Kuma wannan ladabin hatta a ƙasar nan haka ake, daga baya ne abu ya susuce. In ka tafi yanzu karatun zaure a Zaria ko a Kano ko Sokoto ko Katsina ko irin birane kamar su Bidda da makaman, duk inda ka je ana maganar ilimi, malami ne zaka je ka samu a soro, kai zaka je ka ce ka zo koyan addini kawai. Shi malamin shi zai ce to siyo littafi kaza, in ka siyo sai fara koya maka, da haka har sai ka je inda kake nema. Amma yanzu da yake sojan Ojukwu ne kai, so kake yanzu a koya maka harbin bindiga ka fita ka je kashe makiya. Yanzu kawai so kake a buɗo nan Bulugul Maram can wajen babin addu'a ɗin nan, eh babin addu'a malam, to hadisi na 10, eh to bismillah bismillah. Amma bai san hadisi na 9 ba, bai san kuma ya san na 11, na 10 ɗin dai saboda a nan yake son ya je maganin wani ya dawo. Wannan babu ladabi a cikin wannan. Sannan mulazimatul khashya, khashyatullah, ka lazimci tsoron Allah a cikin harkar neman iliminka. Ka lazimci tsoron Allah kana neman ilimin. Ibnu Taymiyya ya ce wallahi wani lokacin in ya je yana binciken wata matsalar, idan ta kakare mishi, ku duba Ibnu Taymiyya, fasaha irin ta Ibnu Taymiyya, Zahabi da ya ruɗe cewa ya na rantse da Allah da za a tsayar da ni a kudancin Ka'aba. Ina ma'ana kudancin Ka'aba? Tsakanin Hajarul Aswad da Rukunul Yamani shine kudancin Ka'aba. Ya ce da za a tsaye da ni a nan a rantsar da ni, ya ce da na rantse da Allah cewa tun da nake ban taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Ya ce kuma da na rantse da Allah cewa idan Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin Ibnu Taymiyya ba. Wato ko shi Ibnu Taymiyya bai taɓa ganin malami irin shi ba.
Dan za ka yi mamaki, shekarar shi 17 baban shi Abdul Halim ya rasu. Aka ce to yanzu wannan babban malami da ke mana tafsirin Qur'ani muna jin daɗi, waye zai iya? Aka ce ca, kai ba wanda zai iya hawa kujeran nan jama'a, sai dai kuma haƙura sai sanda Allah ya tada malami. Sai Ahmad ya ce zai iya. Ibnu Taymiyya kenan. Sai aka ce kai yaro ka gagari malamai sai kai. Ya ce to a gwada mana. Aka gwada, ya zauna aka ja baki, da ya fara fassara sai aka tabbatar ya fi uban karatu. Shekarar shi 17 amma ya fi uban karatu. Suyuɗi ba kana jin tafsiri ana cewa Jallalai ne ba? Ka san dalili? Wani babban malami ne lokacin a ƙasar Masar, ba wanda ya kai shi karatu, sunan shi Jalaluddin Mahalli. Jalaluddin Mahalli ya zo cikin Suratul Kahfi sai ya kwanta ya rasu. Suyuɗi yana saurayi lokacin bai wuce 17 18 ba. Manyan malamai wa zai iya ƙarasa tafsirin nan? Aka ce ina manya irin wannan su fara, in ka ƙarasa ai naka zai bayyana. Suyuɗi ya ce zai iya, uwar shi ta ce kai fa mahaukaci ne. Walla ka san haka tsofaffi malamai sa na kasaka. Malamai sa na kasaka, malamai sun kasa kai ka ce za ka iya kana yaro. Ya ce wallahi shi zai iya. Aka ce to a bashi. Aka bashi, da ya zo ya ƙarasa, in ba ka san wannan tarihin ba ba ka iya bambance na wancan da nashi. Sai ya bi usulubin malamin ya ƙarasa. Shi wancan malami sunan shi Jalaluddin Mahalli, shi kuma Suyuɗi sunan shi Jalaluddin Suyuɗi. Shi yasa ke cewa tafsirul Jalalaini, haɗin gwiwar Jalalu biyu. To da ya girma ya zama babban malami sai ga to shi fa bai yi tafsirin kanshi ba, tunda wancan na wani ne ya ƙarasa. To shine sai ya tayan ma tafsiri, sai ya ce Ad-Durrul Mansur fi tafsir bil Ma'thur. Duk wata aya ta Alqur'ani in ya kawo ta sai ya kawo hadisi ko asari na sahabi ko na tabi'i da zai fassara, sannan ya takharijin shi. Ya ce to yanzu ne nawa. Mujalladi 8. Me yasa? An nemi ilimin yadda ya kamata, amma in baka tsaya ka bi hanyar da ta kamata ba, sai ka ɓata rayuwarka, baka kai inda kake nema ba, kai kuma baka je ka zama wani abun ba. Yanzu da za ka fara neman karatu daga yau, a zauna ana biya maka ƙawa'idi a hankali ana bi. To amma kai abin da kake sai ka fara fallowa ka ce tab ɗije, yanzu yaushe za a gama wannan har a zama malami? Wai bayan wannan ma da wani fa sai a ce yi, aka ce kai haba da Allah, sai ya haƙura. To da ka haƙura baka samu ilimi ba, kana yi baka samu ba sai ka haƙura. Kun ga matsalar mutane kenan. Saboda haka jama'a musulmi, mu lazimci tsoron Allah a wajen ilimin namu. Sannan muraqaba. In ƙarasa mana waccan maganar Ibnu Taymiyya, aka ce Ibnu Taymiyya in ya bincika matsala ya kasa gane ta, ya ce sai faɗi yana kuka, yana sujuda ga Allah, yana tuba, ya Allah in wani laifi ne maka har kasa na kasa fahimta, Allah ka yafe mini. Aka ce yana cikin sujudan nan sai ji ya fahimci abin, sannan sai ya tashi yana share hawaye. Kai ka taɓa kuka a wajen neman ilimi? Kai in ka buga ka buga sai ka jefar da biran ka ce shigiyar matsala. Ka jefa wai matsalar ce ma shegiya saboda rashin ladabi, wai tunda ka kasa fahimtar ta. Ko kuma ka ce bala'i, gaskiya matsalar nan da wuya fa. To bala'i fa da bala'i ka fara fa. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu san wannan jama'a. Imamu Ahmad ya ce aslul ilmi khashiyatullahi ta'ala, asalin ilimi tsoron Allah. Saboda a cikin ainihin Qur'ani Allah yana cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai masu tsoron Allah cikin bayan Allah su ne malamai. Allah ya taimake mu. Sannan yana daga cikin ladabin ilimi alqana'a, ya zan kana gamsuwa da kaɗan. Ɗan kaɗan ɗin da kake da shi ka gamsu da shi, domin kai manufarka a yanzu ita ce neman ilimi. Ku duba Abu Huraira. Abu Huraira yakan wuni a masallacin Annabi bai yi karin kumallo ba, bai ci na rana ba, da daddare bai samu wanda zai sa a baka ban aka zo za a yi karatu sai tattaro yashin masallacin Annabi sai ya kifa a cikin shi sai ya rubda ciki. Amma kun ga rubda ciki ba kyau, dafe ba kyau, duk shari'ar musulunci ta hana. Dafe ya ce zaman 'yan wuta, rubda ciki kwanciyar 'yan wuta, haka ya tabbata cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin Sunan Tirmidhi da makamantansu. Amma yanzu yunwa ta rarake shi, zama ba zai yiwu ba.
Shi kuma bai son a ba da wani karatu ba nan, sai tattaro yashi, in yashi ya tudu sai ya kifa cikin shi. Yana zaune yana jin hadisin haka. Wani lokaci aka ce har su ma ike yi. In ya farfado sai a ce Abu Huraira ko dai taɓuwa hankali ce, sai ce a yunwa ce. Ku kawo guntun burodi ku gani. Yanzu nan sai a watsake. Shekara nawa ya tare da annabi? Dukkan shekarun da ya kakaf shekaru 3 ne da watanni, amma sai da ya waye gari ya fi kowa yawan hadisi. To ka ji sirrin. Tun da ya musulunta bai taɓa yadda ya rabu da annabi ba sai sa'ad da annabi zai je kwanta. In ba haka ba a masallacin yake kwana. Asuba na kusa sai ya zo ya kwanta ƙofar masallacin. Da an buɗe masallaci sai sa ido ya ga da wace kafa annabi zai shigo. Kaga ya ga wannan hadisin ran nan. Idan dare annabi zai fita sai ya biyo shi ƙofar masallaci ya ga da wace zai fita, to wace addu'a yayi, to ya ji wannan hadisin. In za a tafi jihadi a yana nan makale, kai ko ka tafi kasuwa, ka tafi fatauci nan, dan haka sai zan shekarar ka 20 da musulunta kana tare da annabi amma baka da hadisai 20. Me yasa? Ka karar da rayuwa can. To ɗalibi ya haƙura da kaɗan ɗin da yake da shi ya nemi ilimi. Kar ka matsawa kanka kana ɗalibi sai ka sai bambame miyan mota, ana gasar auren 'yan mata kyawawa tsala-tsala a ciko akwatuna, kai ma ka ce sai kai haka. A'a, samu wata 'yar ɗaliba irin ka a sa maka sadaki 500 ka biya, ku je ku gyara wani ɗaki ku yi fenti ko da farar ƙasa ne, ku je ku shimfiɗa tabarmar keso ku kwanta. Amma ka ce a'a kana ɗalibi sai ka shiga cikin wannan rurugazar, ƙarshen ta sai ka watsar da neman ilimin sai ka tafi neman duniya, garin nan shikenan ka yi asarar karatu. To shi yasa dole sai ɗalibi ya lura da wannan, yana daga cikin ladubba. Bayan wannan, mutum wajibi ne ya ɗabi'antu da ɗabi'ar ainihin ɗaliban ilimi. Ɗalibin ilimi na tsatsan mutum ne. Ba irin yadda za ka ga ɗalibai yanzu ba kan gado. Sai ka je ka samu mutum ɗalibi ne na ilimi amma ya zauna wurin 'yan karta, ya zauna wurin 'yan lido, ya zauna wurin jayayya, 'yan ƙwallo sun je sun dawo ana zaune ana jayayya, 'yan kallon silma sun dawo ana jayayya, shi ma ya shiga. Ɗalibin ilimi so ake ya natsu, inda hayaniya take ma baya kusanta, domin ɗaliban hadisi na farko da malaman hadisi na da in suka zo wuce inda ake hayaniya aka ce sai su sa yatsunsu a cikin kunnuwansu sai su doɗe. Me yasa? Wai saboda kada wata muguwar magana ta shiga ta gurɓata haddasu. To yanzu a'a, ba wai zai wuce ne ya doɗa kunnen shi ba, shi zai zauna ana jayayya da shi akan ƙwallo. A ai Argentina ce ta ci kaza, ai Pele kai ai maye ne bala'i kaza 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 ye ka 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 ka. To da Allah ina neman ilimi. Don haka dole ne ka ɗabi'antu da ɗabi'u na ainihin wato malamai. Sannan ka lura da ainihin wato halin mutunci. Kana ɗalibi sai ka ɗauki kanka wai ai kai ba kowa ba ne. Wannan 'yar iska budurwa ka tsaya kana hira da ita, waɗannan 'yan iska su ne abokanka, su wane marasa mutunci dandalinsu za ka zauna. Sai kuma ka je ka gama makaranta ka dawo ana ruru gaza za a zama limamai kuma sai ka shiga. Sai a ce kai da Allah wannan ba shi da mutunci, sai kuma ka ce an zage ka. Haka kake, abin da suka faɗa gaskiya ne tare da kai. A yanzu da kake neman ilimi baka san yadda Allah zai mai da kai nan gaba ba, to ka kiyaye mutuncinka na gaba tun yanzu. Mutum zai miƙe yana wa'azi, sai ku ga wa'azin shi ya girgiza jama'a, sai ku ga wani ya fi shi karatu ya miƙe yana wa'azi kuma ba a damu ba. Tasirin wa'azi a zukatan masu sauraron ka yana da alaƙa da yadda kai kake. Wani ya ce wa baban shi, wai me yasa na ga sauran malamai in suna wa'azi ba a kuka, amma kai da ka fara wa'azi sai a fara kuka? Sai ce ai tasirin wa'azi a zukatan jama'a yana da alaƙa da yadda shi mai wa'azin yake ne. Annabi Salihu da ya zo ya fara wa'azi, me suka ce? Ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha. A Salihu, ai kai da kafin ka fara wannan wa'azin naka, ai da kai muke sa rai zaka zama shugaban bautar gumaka, kuma yanzu kai ne zaka ce bautar gunki ba kyau? Me yasa? Karanta Raddul Azhan, Malam Bakar Gumi ya ce saboda an gan shi ya taso na tsatse, ana ganin ba wanda zai zama shugaban masu bautar gumaka sai na tsatse. To da aka gan shi ya taso da natsuwa, ca ake zai zama dattijan bautar gunki, ashe zai zama dattijan annabawa ne. To abin da ya kamata yanzu matasa ku kiyaye, kana ɗalibi ka ɗauki halin dattawa ka sa tare da kai, duk wani halin iskanci ba naka ba ne. To amma wallahi wani da muka yi mai nasiha ka kun san abin da ya ce?
Sai ce Ƙala Rawi da ba ɗan tauri ba ne. Sai muka ce to amma Ƙala Rawi yana ɗaya daga cikin malaman da suke wa'azi suke tasiri a ƙasar nan. Duk wanda ka je ya sa ƙasar ɗin Ƙala Rawi, me yake so dan Allah? Holewa, dariya. Haka ne ko ba haka ba? Ashe ba za ka yi hujja da a Ƙala Rawi, shi Ƙala Rawin shi kanshi ya san ai ba daidai ba ce ɗabi'ar da ya baro a da, tunda shi kanshi condemning ta yake yi. To yanzu kai ma so kake sai ka bi ta wannan hanyar? Shi yasa kowane ɗalibi ya kare mutuncin shi, ya siffanti da siffofi na dattaku. Sa'an nan kuma wajibi ne ɗalibi ya zama jarumi. Kar ka zan ɗalibi rago. Aka ce sanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama mahaifiyar shi za ta rasu a Abuwa, a lokacin malamai ai suka ce yana shekara 6 ne ko 7 ko? Sai ta juyo, aka ce sai ta dube shi ta ce, ya Muhammad, kun rajulan, ya kai Muhammad, ka zama namiji, kar ka sake ɗauki ba daɗin duniya ya razana ka. Duk rikicin nan da ake yanzu, kaka sake zuciyarka ta karaya. So ake kana ɗalibi, to ka zama namiji, a shirye kake akan za ka yi wahala ka samu abin da za ka ci, za ka fuskanci gwagwarmayar neman ilimi, za ka fuskanci wahalhalun rayuwa, za ka fuskanci duk wata matsala da za ta taso maka. Kar ɗan abin da bai kai ya kawo ba ya taso ya zo ya rugurguza ka. Wajibi ne ainihin ɗalibai su san wannan. Sannan ɗalibi baya shiga cikin hayaniyar 'yan duniya. Na yi mana magana ainihin dangane da wannan. To bayan wannan sai lura. Duk sanda kake ɗalibi, to ka rinka lura akan ni menene Allah ya fi mini baiwa a cikin ilimin da nake. Ina koyon Ƙur'ani, hadisi, fiƙihu, larabci, tarihi. Daga cikin darussan nan wanne baiwa ta tafi bayyana? A'a, na fi samun baiwa game da hadda Ƙur'ani, to sai ka fi ba da ƙarfi game da wannan harkar. An gane wannan da kyau? Sai ka fi ba da ƙarfi game da wannan harkar. Me yasa? Saboda baiwa tana tare da hazaƙa. Inda ka fi hazaƙa, baiwarka ta fi bayyana ta wannan gurin. In ka lura Allah ya maka baiwa ne game da abin da ya shafi hadisi, to za ka ba da ƙarfi a bisa hadisi fiye da ainihin sauran abubuwan. To wajibi ne ka lura da wannan. To bayan wannan mun yi magana dangane da kaifiyatu talab, ya ake neman ilimin. Neman ilimi dai, ka je ka samu malami wanda yake malami ne, ya amsa sunan shi malami. Ba wai kawai saboda son zuciya wane ba malami ba ne, amma saboda ƙungiyar ku ɗaya ko mazhabar ku ɗaya ko ɗariƙar ku ɗaya, sai kawai sai ka je ka ce koya maka, a halin bai ƙware game da ilimin ba. Al-Imamu Aliyu ibn Hazmin, uban shi minista ne, ma'ana ɗan sarauta ne. An yi rasuwa, aka taho janaza, sai aka zazzauna cikin masallaci kafin a yi janaza. Da aka zauna sai shi ya shigo. Yana shigowa masallaci sai ya samu guri ya zauna. Sai wani malami ya ce, ranka ya daɗe. Afwan, ya shigo masallaci da rana, sai wani ya ce, ranka ya daɗe, in an shigo masallaci ana sallah aƙalla raka'a biyu tahiyatul masjidi. Ibnu Hazmin sai ya tashi sai ya kabbarta. Da ya tashi ya kabbarta, yana idarwa aka je aka yi janaza. Dalili ya sake kamawa wata rana, sai ainihin ya taho masallaci. Yana tahowa masallaci sai ya samu guri sai ya kabbarta nafila. Sai kuma wani malami ya ce mishi, ranka ya daɗe, ba a nafila a irin wannan lokacin. Sai ce, a'a, ran nan na zo na zauna kun ce in tashi, yau kuma na tashi zan yi kuma kun ce ba a yi. Sai suka ce ai ba a nafila bayan la'asar. Sai ce, kai jama'a kun ruɗa ni ba, ku nuna min malamin da ya fi kowa sanin fiƙihu a garin nan, zan je in koyi fiƙihu yadda ba za ku sake challenging ɗina ba haka. Ya je ya haɗu da ƙwararrun malaman fiƙihu. To mahallin shahid kenan. Yanzu ba wai saboda ran shi ya ɓaci sai ce ai ya san wane ya iya, a'a, wane ne ya tabbata yana da shaida akan ya ƙware, sai ka tafi gurin shi. Da ya je ya koyi fiƙihu, sai da ya dawo duk wani dan dama dan boko ne, ya je ya karanta irin su sociology, psychology, duk irin waɗannan ulumun nafs ya je ya karanta su. To ba abin da zai mishi wahala in ya tayamma, da ya tayamma koyan fiƙihu ya fi shekara 40 a duniya.
Sai da yawa gari ya gallabi duk wani malami da ke ƙasarsu. Akwai malaman da dole suka kulle makarantunsu saboda Ibn Hazmin ya taso. Dan in kai magana, in ya rugurguza maganarka, sai kuma ka dalilai nashi sai ya shimfiɗa. Da suka ga ya gallabe su, ya rubuta littafi Almujalla, sai suka ce wa sarki wannan littafin sharri ne, sai aka ƙwace littafin. Ya rubuta littafi Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, aka ƙwace. Ya rubuta littafi Al-Ihkamu fi Usulil Ahkam, aka ƙwace, aka je aka kona. Sai ce kun yi banzar. Ya ce baban Muhammadu shi kenan. Ya ce duk abin da na rubuta, ya ce to zuciyata ta haddace shi. Shi duk abin da hannun shi ya taɓa rubutawa, to wannan abin ya zama kamar ya yi downloading ɗin shi a cikin kwakwalwar shi. Saboda haka nan da nan ya tayar ma ya mayar da littattafan nan tsaf. Sai ce to na lura mujalla ta fi baku haushi, ita ce ta fiƙihu. To yanzu bari in mata sharhi, madadin mujalladi biyu sai mai da ita guda 9. Da in ka suma yanzu sai ka mutu. To kun ga in aka tashi koyon ilimi, ana koyon ilimi ne a wurin malaman da aka san su akan wannan ilimin. To yana daga cikin kuskuren da ya same mu a ƙasar nan. Yanzu muna nan da malamai ƙwararru game da fiƙihu a zaure, amma wallahi yanzu matasa ba sa zuwa koyon karatu a gurinsu. Kai ka fi son ka je ka samu malami ɗan gayu wanda yake kaza, shi kuma wannan ɗan gayun ƙarshen ta bai iya fiƙihun ba, ba zai iya karanta muktasar ya fassara ba. Me yiwa larabci ya je karanta, dan ya je ya karanta larabci a jami'a ko jami'ar islamiyya ko Ummul Qura ko a ina ya je, wannan fa bai bashi damar ya iya karanta muktasar ya fassara shi ba. Domin mai muktasar na zuwa ya ce wa in birihin, to zai ga ya rikici. Mai muktasar yana zuwa in ya ce wa miskun wa fa'aratuhu, sai ga ya rikici. Domin waɗannan wasu terminologies ne, wasu mustalahat ne, wasu ƙa'idoji ne, malaman zauren nan suna nan sun san su. Yanzu in ka je garin Yola, za ka je ka samu ƙwararrun modibba modibba suna nan, za su karantar da kai tun daga ƙawa'idi har muktasar da ka, za su karantar da kai shu'ara sitta da fillanci, amma ka je ka ga samarin Fulani ba sa zuwa su koya wurinsu. Me yasa? Wai ba malaman Ahlus sunna ba ne. Eh, gaskiya ne, amma muna son ka gane mutane ko malamai a irin wannan hanya sun kasu kashi biyu. Za mu zo mu maganar karatu wurin ɗan bid'a. Ɗan bid'a kan ba a koyan karatu gurin shi. A'a, to wannan shi fa ba ɗariƙar yake ba, shi kuma bai shigo cikin ku ya ce shi ɗan izala ne ko ɗan Ahlus sunna ba. Yana nan dai yana musulunci, sai dai yana haɗawa da al'adu. To wannan fa ba za ka yi mai ƙazafi ka ce ɗan ɗariƙa ba ne. Yana da ilimi, to je ka zauna ya koya maka. A'a, to kai ka ce dole sai ka samu malamin da yake da aƙida da mazhaba irin taka, to ka samu, amma shi kuma bai iya wannan karatun ba. Shi yasa sai aka waye gari yau zaka ji mutum yana ta carar shi malami ne, amma ilmomin da ake a ƙasar nan bai san su ba. Ƙawa'idi zuwa muktasar yanzu da wahala ka samu wani malami da zai iya biya maka cikin waɗannan malaman da ake gani su ne masu wayewa kai kaza kaza. Me yasa? Sanda yake ɗalibi ya rena waɗancan da suka iya, waɗanda yadda da su su kuma ba su iya ba. Kaga yayi biyu babu. To ina fatan kar ku samu kanku a matsala irin wannan. Mutumin duk da kaga Allah ya mishi baiwa, je ka zauna ya karantar da kai. To akwai halin da zaka samu kanka ma a wannan ɗan bid'a ne fa, amma kuma shi kaɗai ke da wannan karatun, to ya ka iya? Yanzu nake nuna wa malamin nan wani littafi, na ce yanzu wannan littafin shi kenan ta haƙiƙin shi kaɗai a duniya, littafin Nasbur Raya, amma kuma Zahidul Kautsari ya yi ta haƙiƙin shi. Zahidul Kautsari kuma duk malaman sunna sun haɗu cewa ɗan bid'a ne mai faɗa da sunna, amma kuma duk duniya shi kaɗai ya ɗauko littafin ya editin ɗin shi. Don haka duk wanda zaka samu malamin sunna yana da littafin Nasbur Raya, ta haƙiƙin Zahidul Kautsari ne. Me yasa? Domin a lokacin da ake buƙatar a ta haƙiƙin littafin a duniya shine ya bayyana cewa malamin hadisi ne. To ya za a yi? Yanzu ba ma zuwa wurin Turawa a Ingila da Amerika da ƙasashen, hatta a nan suna koya mana karatuttukan boko.
Shin karatuttuka na da alaƙa da addini ko ba su da alaƙa da shi? Suna da alaƙa da shi. Amma da wata jami'a wadda tsabar musulmi ne a ciki ke karantar da darussan nan, ba can za mu fifita ba? To ku lura da wannan ka'idar. Wanda ya iya wurin shi zaka je ya koya maka, sannan in ka tashi shi malamin naka zaka nemi shawarar shi, ya nuna maka abin da ya kamata, sannan ka haƙura akan abin da ya ɗora ka. In ka je wurin malami ka ce ka sake Ƙur'ani, ka zo ya koya maka tafsiri, sai ya ce ka yi ƙira'a ya ji. Sai ka ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Sai ya ce a saurara. Kaga yanzu kai a daina magana hadda ko tafsiri, yanzu kai za a fara koya maka ƙira'a ne kamar sabon musulunta, tunda kai yanzu baka iya karatun Ƙur'ani ba gaba ɗaya. Don haka za a ringa koya maka ƙira'a, kuma ana koya maka tajwidi da haruffa, har sai ka dawo kana iya cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaqa, misali. Amma ka zo kawai kana karatu irin karatun gardawa, a wannan ba karatun Qur'ani kake ba. Don haka baka cancanta a koya maka tafsiri ba. To sai kai ka ce a a a kai gaskiya saboda Allah kai marmaza kake, an ce bana kai za ka yi tafsiri a masallacin ku, to shikenan. To ka ji inda matsalar ta faru. Allah ya kiyaye. To bayan wannan, kar ka sake ka sai littafi ka je ka ce za ka kulla kanka a ɗaki, daga ainihin wannan littafin ne za ka koyi ilimi. Kar ka sake ka taɓa haka. Littafi yana da amfani gare ka bayan ka je ka zauna gaban malamai. Misali yanzu a ce an karantar da kai littafin Tadribin Rawi, to shikenan sai ka je ka sai littafin Muqaddima ta Ibn Salah. To baka buƙatar kowane malami ya koya maka. Domin me? Domin littafin Tadribin Rawi littafi ne na ilimin hadisi. Littattafan ilimin hadisi kuma suna da zumunci da junansu. Abin da ke cikin wannan zaka ga shi ke cikin wannan, ɗan ƙarin da bambancin kaɗan ne. To matuƙar ka koyi guda ɗaya ka ƙware, to kamar mota ce. In Allah ya so in ka iya Fijo, in aka zo maka da Honda ko Toyota, ɗan abin da za a nuna ma bambancin bai wuce cikin minti 5 ba, shikenan zaka iya tuƙa ta. Amma a ce a'a mota ice ka iya irin gangame miyan nan, wadda wata kwanan aka zo sai an miƙe tsaye, wata giyan aka tashi sai wani ya taya ka. To dan Allah yaushe za ka maka Fijo ka iya tuƙa? A'a, nan sai an koya maka Fijo gaba ɗaya, saboda yadda ake juya stiyarin ma ba iri ɗaya ba ne. Ka saba wannan in ka tuƙa sai ka sake dawowa ka sake murɗa. Yanzu wannan Fijo in ka ce za ka yi mata irin haka sai ka kwashe kwanan angoku gaba ɗaya. To kaga ashe ilimi za ka iya koyan shi ne a littafi bayan ka je ka zauna a gaban malamai. To wannan na daga matsalar da wasu suka samu kansu, sai suka ɗauki cewa ai mutumin didda ya iya karatun larabci kawai sai je rinka siyan littattafai yana koyo a ɗaki. To daga haka ne aka samu wani bala'i ya faru. Kun san a zamanin da ba a yi wa littattafai wasali, ba a yi musu ɗigo. Sai wani likita mai suna Tomal Hakim. Tomal Hakim sai ya je ya ɗauki Sahihul Bukhari cikin Kitabu Tibbi. Kun san a yanzu da a ce muna da ƙwararrun malamai akan sunna, irin likitancin da ke cikin Sahihul Bukhari yana da yawa wallahi. Amma malaman ne aka rasa waɗanda suka san sunna. Da za ka samu malami ƙwararre da ya san hadisi ya zauna ya karantar da kai Kitabu Tibbi da ke cikin Sahihul Bukhari, in Allah ya so ina fatan ba wata cuta sai an samu maganinta a ciki. Amma matsalar ina malaman? In Bukhari ya faɗi sunan wata kalma na wani magani, sai malamin ya ce shi ma bai san meye wannan ba, me tafasa ce, me tafasa ce, amma bai santa ba. Sai ya ce to yanzu da habbatu sauda, alhabbatu sauda da a ƙasan nan cewa ake wani magani ne sai ƙasar Larabawa. Muna nan muna matasa sai muka samu wani ƙwararren malami yana koya mana ilimi akan tibbu. Da aka zo sai ya ce wannan bakin algaru kenan, sai ya fito mana da shi sai ya nuna mana. Muka ce a ina ake samu? Sai ya ce ku je kasuwar Kurmi mana, wurin yan koli. Kana zuwa wurin ɗan koli, duk ɗan koli a Najeriya tun da in ka ce mishi bakin algaru yana da shi. Amma in aka zo aka fassara aka ce alhabbatu sauda, sai a ce ta sai Makka. To ga ta a Makkan garin gaban ɗan koli, amma ba a iya fassara ta ba ne. Yanzu wani ya zo ya ce yaron shi baya magana, ya je ya karanta a wani littafi an ce ga magungunan da ake haɗawa.
Wanda in aka haɗa wa yaro, in Allah ya so zai magana, ya kai ya magana baya magana. Sai ce amma wata kalma ya gani ya kasa gane, sai ce me, sai ce kaza, sai na ce lafsir ake nufi. Lafsir wannan da kake ci, lafsir da kuli, lafsir ake nufi. To amma yana ta yawo, ya ce ya duba dictionary, in ya duba kamu sai ga an faɗi wata kalma ta sake kakare shi, sai ya rufe. Lafsir. Ka samu lafsir, ka samu ruman, ka san ruman, ruman in baka san shi ba samu apple, ka san apple ai bature. To kankara bayan, shanya shi a rana ya bushe, shanya lafsir din da kasu, zuba a zuma ka rinka ba yaron kan Allah so zai iya magana. Darasi ne mai tsawo, ku rinka zuwa wurin darasinmu na kitabut tauhidi, duk sai mun zo mun kwance matsala akan ruqya dalla dalla, dan tana da alaka akan me? Akan tauhidi. Tunda za mu ce kar ka je wurin boka, boka arne ne. A to mun ce kar ka je wurin boka arne ne, to yanzu yaron ka baya magana. To dole mu iya ganowa shi rashin maganan nan wani aljani ne tare da shi, ko asiri ne, ko a ɗabi'ance ne. Sai mu ce je ka gwada yaron ka, yana iya faɗin harafi kaza, yana iya faɗin harafi kaza, yana iya faɗin harafi kaza. An ka ce eh, sai mu ce to yaron ka lafiyar shi kalau, samu lafsir da kaza ka haɗa mai, zai ci gaba da magana. Shikenan. To kun ga sai an ba a hankali. Amma yanzu in muka tashi nan ka ce to ai malami ma wallahi dama yaro na baya magana. To ai wannan darasin aka ce ka je ana karatun kitabut tauhidi a can mararrabar railway na Tudun Wada ko a masallaci Salamatu ko, to sai ka je nan a hankali ane wata ran ba wanda zai sa ni, ni zan zo da bayanin. Amma in ka matsa sai a zo a yi maka bayanin, yanzu kwakwalwarka ba za ta iya ɗauka ba domin babu introduction. In muka shiga boko ba slate ake sa mu siyo ba, sai a mana A B C D. Inda daga zuwa aka ce this is a cat, gobe ba za ka dawo ba. Ilimi sai an aza maka mai sauƙi, sannan sai a ɗauke ka zuwa ga mai wahala, sannan sai ga mai wuya, sannan sai ga mai tsauri. To daga ran nan ka zama malami. Duk ran da ka iya fahimta ilimi mai tsauri, to ka zama malami. Za a fara maka ne daga mai sauƙi. Sai ka ce ashe ma karatun da sauƙi, a'a ka bi a hankali. To in aka zo gobe sai ka ji akwai wuya, sai ka ce kai karatun yau dai ya dan ba mu wahala, amma ko dan ina jin bacci ne, amma ba ko. Jibin aka zo sai ka ji jibi yana da wuya. To na gata kuma sai ka ji yana da tsauri. To ran da ka iya fahimtar mai tsaurin nan, daga ran nan ka zama malami. To yanzu kitabut tauhidin nan da muke karantawa, in kuka bi mu a hankali, ilmomi ne jibge a ciki. To amma yanzu ko ran nan din ana tashi sai wani ya zo ya ce yana da matsala fa. Na ce to gaskiya ni dai Zariya zan tafi yanzu a daren nan. Wanda sai da muka ce ku bi a hankali, a hankali muka zauna aka yi ta koya mana har aka zo kan duk abin da kake gani mun sani. To amma mu yanzu gaggawan mu, sai mutum ya zo ya ce malam ina son iya kaza, in iya kaza. Ba za ka iya kaza ba sai an ɗoro maka wani foundation. In ka shiga primary school, daga shiga ka sai ka ce likita kake son zama. Ba haka yara ke cewa ba? Da an taɓa yaro, menene abin da kake so ka zama? Sai ce likita. Wannan sai ce soja, wannan ya ce injiniya. Sai a ce to shikenan ku je, an san hira kuke. Sai a zo a fara koya wa yaro arithmetic da English. Sai a zo a fara koya mishi primary science da health science. Ba haka ba ne? Wannan primary science da health science, in ya je secondary sai kuma ya ji an ce biology, sai ji an ce physics da chemistry. Wancan ilimin ne amma yanzu ya ci gaba ne. In ya tafi university fa, to sai ji an fara cewa engineering, electrical, menene menene. To daga haka sai waye gari ya zama abin da da yake fatan ya zama, amma a san da yake so ya zama. To mu yanzu rashin ladabinmu game da ilimi shine sai mutum ya zo ya ce shi lallai ga abin da yake so ka koya mishi. Wani ya taɓa tasowa tun daga jihar Bauchi ya ce ya zo yana son koya mai ruƙuya. Na ce ai bana koyar da ruƙuya, amma tauhidi nake koyarwa da aƙida. A cikin tauhidi ne za a zo babin da ke bayani akan bokanci kafirci ne, bori kafirci ne, duba kafirci ne, tsafi kafirci ne. To sai a ce to annushira kuma sunna ce. To sai a ce meye nushira? Sai a ce karya asiri. To nushira iri biyu ce. Akwai nushira karya asiri da asiri, to wannan ma kafirci ce. Akwai nushira ta sunna, ita ce karya asiri da addu'a da karatun Qur'ani, sai a ce to wannan sunna ce. To in muka zo sai a ce to a dakata, to meye ma asiri? Sai mu ɗauko mutum tarihin matsalar gaba ɗaya. Menene categories na asiri, karkasuwar asiri? Akwai sihirul hawatif, wani aka mai asiri kawai ji zai ana kiran shi a bacci ko ido biyu, amma baya ganin mai kiran shi.
Wani za a yi mai sihiru tafrik, so ake a raba shi da matar shi, ko a raba shi da garinsu, ko a raba shi da ofis, ko a raba shi da wani abu. Akwai sihiru ta'til, ta'til zawaj. Saurayi ne gandame mai, amma da kun yi mai magana aure sai a fara masifa da shi. Budurwa ce, da kun kawo mata magana aure sai ta ce a'a. Da ta yadda tana kwanciya bacci, ta tashi sai ta ce ita bata yadda ba. To duk irin waɗannan in kuka bi mu a hankali, wallahi zama muka yi aka koya mana ɗaya bayan ɗaya muka iya, sannan aka zo aka nuna mana practical. Amma ba rana ɗaya, malam na zo ka koya min ya ake magana da aljani, sai in ce ni ma ban iya ba. Amma zo a koya maka tauhidi, kai baka son tauhidi sai ruƙuya kake so. Ko mun gane wannan? Shine kyakkyawan misali. Ka je ka ce wa ɗan boko ka zo ya koya maka likitanci, amma kai fa baka son a koya maka primary science da chemistry da sauransu, kai kawai dai a koya maka likitanci, kuma yanzu yanzu kake so. To gaskiya ya kamata ɗalibai su gane wannan. To Tomal Hakim sai ya kuskure, sai je buɗe Sahihul Bukhari, kitabu tibbi, sai ya ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Annabi ya ce baƙin algaribi na maganin kowace cuta in ba mutuwa ba. To sai bai karanta daidai ba, tun da ba wasali ba ɗigo, madadin alhabbatu, to kun ga ba ɗigo, balle iya gane ba ce, sai ya gwada ya a wurin, sai ga ya karanta alhayyatu. To alhayyatu sauda, baƙin maciji, shifa'un min kulli da'in, yana maganin kowace cuta. Sai ce to, sai ya sari adda kawai sai ya tafi daji, ya je ya saro baƙin maciji, ya zo ya jika a tukunya ya sha, yana sha dafi sai ya kashe shi. Sai malamai suka ce Allah ya ƙara. Nan da nan sai abu ya zama waƙa, duk 'yan islamiyya kowa ya iya. Man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yudhillu an as-sirat al-mustaqim wa taltabisu al-umuru alayka hatta tasira adalla min tawmal hakim. Wanda duk ya koyi ilimi ba malami, to sai ya rikice, duk al'amura sai sun barkace mishi, sai ya shiga bala'in da ya fito mar hakim ma. Ba ku ji Shata ba, mawaƙi me ya ce yana waƙa a Madin Gaya? Mutum bai yi ilimin likitanci ba, amma kuma ya ce zai zama likita, da ganin ƙurji sai jefa wuƙa. Ba sai barna ba? Likita daga zuwa da maruru yake zindima maka wuƙa, sai an baka magani, an yi kaza, an yi kaza, sannan sai abu a tsaga ranar da zai zan cikin sauƙi. Amma an kai ba likita ba ne fa, to kai ma sai ka zama Ahmadu Gaya ko kuma Tomal Hakim. Ɗaya kenan. A cikin littattafan fiqihun Hanafiya aka ce wa yustahabbu ghaslu hasal jimar, mustahabbi ne in mutum ya je aikin hajji zai yi jifan shedan, tsakuwar jifan shedan ya wanke ta. Amma wannan fiqihu ne na Hanafiya. Hanafiya suka ce mustahabbi ne a wanke. Wani ba Hanafi sai zai tafi aikin hajji, sai je sai littafi na fiqihu, sai ya nazari. Da ya zo daidai wannan gurin, madadin ya karanta daidai sai ya kuskure, sai karanta wa yustahabbu ghaslu khisyil himar, an so wanke golan jaki a aikin hajji. Yana cikin aikin hajji sai aka ga ya kama jaki ne mai tsarki. Aka ce akar makalla ma haza? Ya ce ai a fiqihu ne aka ce ana aikin hajji mustahabi ne a wa jaki tsarki. Aka ce a ina? Aka ce a wurin. Aka ce ayya, ba haka ake tada bakin ba. Me yasa? Saboda ya je ya ɗau littafi kawai zai koyi ilimi. Wallahi haka muka je muka samu wani ya je ya ɗau littafin Muhammad Nasiruddin Al-Albani, littafin Ƙiyamu Ramadan. Ya je yana ta wa mutane wa'azi akan wai shi fa mai goyon bayan Albani ne. Yana wa'azi yana ainihin cewa ai Albani ma ya ce sallar tahajjud bid'a ce. Aka ce a ina ka karanta? Ya ce a cikin Ƙiyamu Ramadan. Sai muka ce to shikenan, ka zo da Ƙiyamu Ramadan ɗin. Da ya zo da Ƙiyamu Ramadan, yaya ne? Bari kawai, bari, bari kawai. Yawwa jama'a, mun gane? Da ya zo da Ƙiyamu Ramadan sai muka karanta, sai muka ce ji abin da Albani ke cewa, yana raddi ne ga wasu Da suka ce sallar tahajjud bid'a ce, yana raddi ne ga wasu. Sai na ce kaga ka ɗauki hanyar Kiristoci. Kiristoci ne Allah ya ce fawailul lil musallina allazina hum an salatihim sahuna. Da suka je sai suka ce to ku musulmi gashi ma Allah ya ce azaba ta tabbata gare ku ku masallata. Sai muka ce ba haka Allah ya ce ba, cewa ya azaba ta tabbata ga masallatan da ke wasa da sallah, ba masallata ya ce. Jama'a mun gane wannan da kyau? Haka na faɗa muku ran nan muna lacca a poli, wani ya je zai tafsirin Alkur'ani, irin wannan tafsiri da kowa ya matsa wurin azumi ya zo kowa sai ya yi tafsiri, saboda mutane ba su san me ake nufi da tafsiri ba. Sai ka ga mutum yana tafsiri mai jan baki sai mutum uku, biyu na gyangyaɗi, ɗaya na wasa da tsinke. Shin mai jan bakin yake wa tafsiri ko kuwa yake wa? Wani ya dukufa ma yana karanta tafsirin shi ko daga kai bai yi, balle a ji me yake cewa, shi kaɗai yake wa kanshi tafsirin. To amma ya matsa sai ya yi tafsiri. Wannan irin matsalar wani kawai sai ya ɗauki tafsiri zai yi. Da ya je fassara ta yi fassara sai ya ce kun ga saboda muhimmancin Ƙur'ani hatta mata masu tura ice a wuta sai da Allah ya faɗa. Aka ce Allah ya gafarta malam. Ya ce ku duba inda Allah ya ce a fara'aitumun nara lati turuna, shin mata ba ku ga wutar da kuke turawa ba a cikin murhu? Wai mata ma sun samu shiga a gindin murhu. To dole ne turuna to turawa ƙauman ludda, mutane sun yi ɓarin ludayi. Kaga duk wannan ɗan takifanci ne. To ya jama'a, gaskiya saboda Allah, ka je gaban malamai ka koyi ilimi. Aka ce al'ilmu bin naqli la bin nazari. Ilimi ana zuwa a ciro a bakin malamai ne, ba wai da nazari ake ba. Duk yadda kake ganin littattafan nan malamai suna siye, sai da suka je suka yi karatu tukuna, sannan sai ka ga malami da ya ga littafi sai siya, yana zuwa in ya bi dare ɗaya ya karance shi. To kai wai sai ka ɗauka a tun da wane ya siya ya karanta, ni ma bari in siya in karanta. A'a, shi malami ne, kai ko ba malami ba ne. Ko mun gane? Yanzu mutumin da ya zama injiniya ne akan kwamfuta, duk wani abu da ya zo na sabo na kwamfuta da ya je ya siyo a cikin shago, yana zuwa in yi nazari sai ya san yadda zai shirya shi cikin kwamfuta shi. To kai da baka taba taba kwamfuta ba kuma fa, sai ka ce kai ma bari ka je ka siyo, ka je ka siyo kai ma ka zo ka sa, ya ake kunna ta ma tukuna, baka iya ba. Za ka ga tsohon direba yakan rikide wani lokacin ya zama bakanike. Me yasa? Bai je ya koyi kanikanci ba, amma shi tsohon direba ita tsohuwar mota, to sai ya zama ya san sirrinta. A'a, to kai yau ka je ka siyo mota, me yiwuwa kai da kanka ka kulle motar nan ka sanya mata security baka sani ba, sai ka zo kai kin duniya ta ki tashi, sai ka ce an ma cuce ka, an baka mota mara kyau. Kai ka sa mata security amma saboda baka sani ba gashi kana ta kita ki tashi. Saboda haka jama'a, mu je mu koyi ilimi a bakin malamai. A taƙaice dan mu karasa abin da ya tara mu shine sai kuma ladubban da ɗalibi ya kamata ya wa malamin shi. Abu na farko, dole ne ɗalibi ya rinka ganin girman malamin shi, ganin girma kuma ba na baki ba. Irin yadda yanzu zaka je ka gani a universities da an ga malami, "Good morning sir," sai wuce sai a ce shege dan iska. Kaga ai baka ganin girman shi wannan. A'a, ijlalin girman ana so ka girmama shi tun daga zuci har baki, kuma gaɓoɓinka su nuna a aikace malamin nan na da girma a wurinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je jihadi zai yaƙi kafiran ƙasar Farisa, sai shi sarkin Farisa ya turo NCID su zo su yi mishi nazarin yaya annabi yake da al'ummar shi. Ɗan aiken da ya koma sai ya ce, cap ɗijan, ranka ya daɗe, na je na ga wasu irin mutane da ban taɓa gani ba. Idan mutumin nan yana magana sai su yi shiru, ba wanda ke tankawa. Idan ya kaki zai tofar sai su tare, sai su shafa a jikinsu. Sannan saboda natsuwa ka ce an ɗora musu tsuntsaye ne a ka, an ce duk wanda ya motsa tsuntsun zai gudu. Ya ce sun yi shiru sun natsu a gaban shi, shi kaɗai ne yake motsi, shi kaɗai ke magana. Sannan mutanen nan Yadda mu muke so mu rayu a duniya, su kuma haka suke so su mutu saboda addininsu. Sai sarki ya ce to mi gaba mu rabu da su, ka a yaƙin. Yanzu yadda Bush yake so ya rayu, haka Osama bin.